Ba kasafai aka cika samun ƙananan 'yan wasa waɗanda suke da daraja ba lokacin da suke tasowa, amma a nan Lamine Yamal ya kafa tarihin da gogewa sai an yi gumin goshi. Domin kuwa a bayyane yake lokacin da Vini, Neymar, Mbappe, Haaland, Ansu Fati suke matasa 'yan ƙasa da shekaru 17 a duniya, darajarsu ba ta kai ta kawo ba kamar wannan ɗan wasa. Mu ɗauki Vinicius Junior, domin kuwa Vinicius Junior lokacin yana matashi ɗan shekara 17, darajar shi ta kai euro miliyan 10 ne kacal, yayin da Haaland darajarsa yana shekara 17 ta tsaya a kan euro 300,000 kacal. Sai Ansu Fati, lokacin yana yaro matashi ɗan shekara 17, darajar shi ta tsaya a kan euro miliyan 40. Sai Mbappe, wanda darajar shi ta kasance euro 250,000 ne kacal, ko euro biliyan 1 bai kai ba. Sai Neymar, wanda lokacin yana da shekara 17, darajar ta tsaya a kan euro biliyan 1. Shi kuwa Lamine Yamal, wanda ake wa laƙabi da Rigiji Gabji, ƙaramin su kuma babban su, darajar shi yanzu da yake da ita a shekaru 17 ta kai ta euro miliyan 150, wanda hakan ya sa ya zama ɗan wasa a tarihi da ya kai wannan ƙololuwar daraja a karon farko a cikin shekaru 17 na ɗan wasa. Yanzu zancen gaskiya ya soma fitowa fili, domin kuwa rahotanni da dama a baya sun nuna cewa PSG a shirye take ta ba wa Barca euro miliyan 200 akan ɗaukar wannan ɗan wasa. Shin kuna ganin ya cancanta kuwa? Ku bayyana min ra'ayi 'yan amana kamar ko da yaushe. Huta lafiya. Sai an ji ku.